Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Sunana Gimbiya Ɗawisu. Insha Allahu wannan tasha za ta dinga kawo muku gajerun labarai daga fasihan marubuta waɗanda za mu faɗaka mu kuma nishaɗantu. Da fatan za ku ci gaba da bani goyon baya kamar yadda kuke yi. Allah ya ba mu ikon aikata daidai. Mu sha sauraro lafiya. Gajerun labarai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuna tare da Gimbiya Ɗawisu. Taken labarinmu a yau shine al'amuranmu. Bismillahirrahmanirrahim. Cincirindon mutanen da suka taru a can tsallaken kasuwar shi ya ja hankalina. Ban cika damuwa da tsayawa irin wannan cincirindon ba, amma yau sai na ji ina sha'awar na san abin da yake faruwa. Don haka na kutsa kai har tsakiyar cincirindon. A nan na tarar da tashin hankali da abin ban tausayi. Wani tsoho ne zaune cikin jini da majina, an yi masa duka. Wasu mutane suna ta tattaunawa a kan lamarin. Me ya faru? Na tambaya. Can wasu suke bani amsa. Wasu arna ne suka yi masa wannan mugun dukan. Kawai don sun gan shi ɗauke da kayan nan, shi ne suka ƙala masa sata, suka ce ɓarawo ne. Gaba ɗayanmu muka kalli tsohon. Na yi sauri na ce, "To baba, kayan nasu ne ka ɗauka?" Kafin dattijo ya bani amsa, saurayin da ya zage yana ta surutu ya yi wuf ya ce, "To ko satar ya yi, kana ganin ya kamata su yi masa haka? Ai ya dace a tausaya masa." Ya tsatsare gida yana hana mu yin magana. Ya ɗora da cewa, ƙabilun nan fa sun raina mu, haka kawai su zo har cikin garinmu su dinga yi mana abin da suka ga dama. Sun hana mu yin kasuwanci, sun karɓe duk wani tsari na kasuwarmu, kuma sai kuɗin da suka ga dama suka sayar mana da kaya. Su dake mu, su kashe mu yadda ransu yake so. Jami'an tsaro babu abin da suke yi. Ni ina ganin kamar yadda na faɗa tun farko, ya kamata ko saboda abin da suka yi wannan ɗan uwan namu dattijo kuma musulmi, a yau ɗin nan mu nuna kishi, mu yi jihadi, mu ɗaukar masa fansa, mu je rumfar wanda ya yi masa wannan dukan, mu ƙona ta, idan ya kama ma mu kashe shi, ai jihadi ne. Eh, wallahi haka ya kamata mu yi, don mu ja musu kunne. Wasu daga cikin mutanen suka nuna gamsuwarsu da maganganun saurayin nan mai suna Ɗantani. Na yi sauri na dakatar da su. Kar ku yi haka. Abin da ya faɗa ba haka yake ba. Ya kamata mu yi wa al'umman nan kyakkyawan fahimta, ko mu sani cewa su ma ƙabilun da yake faɗa ai abokan zamanmu ne. Kamar yadda yi mana shiru, Ɗantani ya katse ni. Yi mana shiru, ko kai ma wakilin arnan ne? Mu ba abokan zamanmu ba ne, kuma tsakaninmu da su sai kisa, sai dai idan sun musulunta. Hatta irin ku munafukan musulmai abokan kisa ne. Ina arna za su zama abokan zamanmu? Ko ka manta abin da Alkur'ani ya ce a cikin Suratul Tauba aya ta 8? Ya kalli sauran mutanen. Ko ba haka Allah ya ce ba? Ba wani batun zaman lafiya ko kwanciyar hankali kana tare da arna. Kafirai waɗanda kullum burinsu su samu dama su ga bayanmu, su mamaye mu, kamar yadda muke gani yanzu komai su ne. Banda jan ragamar ƙasar da suke yi, hatta kasuwancin da muke alfahari da shi a jihar nan suna nema su ƙwace. Idan muka sake har jihar za su iya ƙwace mana. Na girgiza kai. Sam baka fahimci ayar da ka karanto ba. Ya katse ni. Kana nufin ba ayar Alƙur'ani ba ce? Bai bari na ce wani abu ba. Ya ci gaba da azarɓaɓinsa. Ire-iren ku jabun musulmai ba za ku hana mu ɗaura ɗamara da yin jihadi ba. Idan kai baka karanta ba, mu mun karanta. Allah ya ce a cikin Nisa'i aya ta 7. Don me ba za mu yi abin da Allah ya ce ba? Wannan fa Allah ne ya nuna mana kar mu so su, kamar yadda su ma ba su taɓa ƙaunar mu ba. Wannan abin da za mu yi jihadi ne. Idan ba mu yi ba sai Allah ya tambaye mu. Ko ba haka ba? Ya tambayi mutane. Haka ne, suka amsa. Da yawa sun mayar da hankalinsu gare shi. Jira kawai suke su ji wanda zai ba da umarni su bi. Haka kuwa aka yi.
Kawai sai ji na yi ya ce, "Mu je," da ƙarfi. Cikin ƙarfin hali na ɗaga murya na ce, "Dakata malam, ku dakata bayin Allah." Gaba ɗayansu suka juyo suka kalle ni. Tun ɗazu kake magana akan jihadi, alhali sam baka san manufar jihadin ba a musulunci. Irin ku kuna fassara kalmar jihadi kawai ta hanyar ɗaukar makami da yin kisa da sunan musulunci, wanda kuma ba haka yake a musuluncin. Wani ya katse ni, "To menene ma'anarsa?" Yauwa, na faɗa cikin jin ƙwarin gwiwa. Ma'anar jihadi shine ƙoƙari don Allah akan tafarki madaidaici. Shi kuma wannan ƙoƙarin ya haɗar da samun tsarkin zuciya da kuɓuta daga saɓawa Allah, da ƙoƙarin gujewa saɓonsa, da taimakawa mabuƙata da al'umma ta yadda za a samu zaman lafiya da haɗin kai da ci gaba. Allah cikin Suratul Ankabut aya ta 29 yana cewa, kuma waɗanda suka yi ƙoƙari da neman yardanmu, lallai muna shiryar da su ga hanyoyinmu, kuma lallai Allah tabbas yana tare da masu kyautatawa ga addininsa. Kun ga a nan jihadi na nufin tsarkake zuciya da samar da zaman lafiya da lumana ga al'umma cikin walwala. A inda aka ambaci jihadi da ɗaukar makami shine wajen kare al'umma daga yaƙi da makamai, kamar idan an kawo musu farmaki. Amma jihadi bai taɓa zama yaƙi da makami mai tsarki ba, saboda a musulunci babu wani abu yaƙi mai tsarki kamar yadda irinku ke kiransa. Yaƙi na iya zama kan adalci ne ko na zalunci. Dalilin yaƙi a musulunci shine kare masu rauni waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga zalunci idan an kawo musu farmaki, da kuma ba kowa dama na yin addininsa ba tare da tursasawa ba. Tun farkon bayyanar addini har zuwa yau, Alƙur'ani da Sunna da kuma haɗuwan manyan malaman musulunci sun nuna cewa addini ya bayar da damar ɗaukar makami ne kawai domin mayar da martani ga azzalumi da kuma danniya. Manyan malamai na musulunci sun yi littattafai masu yawa akan yaƙi da zuciya, wanda shi ne babban yaƙi, amma ba na makami ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, Ibn Qayyim da Muhammad bin Abubakar a Zad al-Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad sun fitar cewa ka fara yin jihadi da zuciya da harshenka da dukiyarka har zuwa ƙarshen hadisin, inda yake nuna ta nan za ka kyautata zama da al'umma na kowane irin addini. Gaba ɗaya mutanen da suke wurin suka yi shiru suna sauraro na. Kafin in yi magana na ji wasu samari na faɗin, gaskiya ne, bai kamata mu zama masu ɗaukar matakin da bai dace ba. Shi ma dattijon nan na ji yana faɗin, gaskiyarka saurayi, ba waɗanda ake faɗa ne suka yi min wannan aika-aika ba, ‘yan uwana ne a addini suka yi min wannan dukan, kuma sharrin zuciya ne. Rashin tsarkake zuciyata ne ya haifar mani da hakan. Na gamsu da bayaninka, kuma na karɓi abubuwan da ka ce. Alhamdulillah, na furta sannan na ɗora da faɗin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zauna da al'umma cikin aminci da kyautatawa. Wannan ne ya sa hatta waɗanda ba musulmai ba suke kiransa da amintacce. Shi abin koyi ne ga dukkan duniya baki ɗaya. Dukkan mutanen duniya sun shaida kyakkyawan halayyarsa da riƙon amana da ikhlasi da gaskiya da cika alƙawari da kyakkyawan halaye da girma da kyakkyawan ɗabi'u da baiwa da ilimi da haƙuri da rangwame da afuwa da sadaukantaka da taƙawa da tsantseni da adalci. A taƙaice Annabi ya tattara dukkan ɗabi'u mai kyau, wanda wannan shi ne musulunci, shi ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Idan muka yi koyi da waɗannan halaye, babu shakka dukkan mabiya wasu addini za su yi sha'awar mu, za su so su ma su musulunta. Fatan za mu yi koyi da kyakkyawan halayensa sallallahu alaihi wasallam. Kusan gaba ɗayansu suka amsa, wasu suka ƙara da faɗin, Allah ya ba mu ikon yin koyi da manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Tabbas yin haka shine darajar addininmu da zama lafiyarmu. A nan suka haɗa wa wannan dattijon kuɗi da yawa, aka shawarce shi da ya yi amfani da wasu kuɗin ya sayi kayan abinci, sauran ya ja jari. Ya karɓa yana ta godiya. Tabbas da na samu wannan hali da ban shiga wannan yanayi ba. Allah ya ƙara wa Annabi aminci da yarda. Cewar dattijo. Muka amsa gaba ɗaya, amin. Kamar yadda na gaya muku, labarai ne daman daga fasihan marubuta. Wannan labari na Al'amuranmu na Kabiru Yusuf Fage ne, wanda ake kira da Anka, kuma ƙalubale gare mu, mu daina ɗaukan hukunci a hannunmu. Sannan mu yi adalci na bin diddigin ya abu ya faru. Mu ji daga bakin kowane ɓangare saboda mu yi alƙalanci na shari'a. Mu daina ɗaukar hukunci a hannunmu. Saboda haka ina fatan mun faɗaku kuma mun wa'azantu game da wannan labari na Kabiru Yusuf Fage Anka mai suna Al'amuranmu. Da fatan za ku ci gaba da ba mu goyon baya da sauraron ire-iren irin waɗannan labarai gajejjeru masu tarin ilimi da faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Muna godiya da jimirin sauraronmu.
Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zambo ba fa rabo rabon wahala ba.
Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Yi shiru Maryam e baba.